Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين الحق التي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Yau ga mu ɗauke da karatun ramli da muke yi da dai gwargwadon iyawanmu bi iznillahi ta'ala. To yau ga mu ɗauke da hukunci akan menene in ka yi waton ƙasa akan wani, misali ka yi addu'a akan wani buƙatan ka, ka yi addu'a, ka yi addu'a amma buƙatan bai biya ba, kana so ka san menene dalilin da ya hana shi biya. Sai ka zuba ramlinka da niyan haka. Yawwa, sai in ka zuba ramlinka da niyan haka akan cewa me ya hana buƙata na biya, menene ya hana buƙata na ta biya. Sai ka duba gidan 12, tauraro na ɗaya ya zauna a gidan shi ko ya zauna a gidan shi ne. Idan ka duba gidan 12, in ka ga tauraron da ya zo ɗali'i ya zauna a gidan 12, to abin da yake ƙunshe da wannan wurin shine waton dalili ko sababi na hana biyan buƙatan. Ma'ana, duk tauraron da ya ɗali'i sannan ya maimaitan a gidan 12, to wannan tauraron da ya zo gidan 12 shi yake nuna dalilin rashin biyan buƙatanka. Eh, shine dalilin rashin biyan buƙatar. Lalle kuwa idan tauraro ya kasance nari ne, to saboda nazari ne. Waton nazari. Idan ya kasance hawa'i ne, to saboda nuɗuki ne. Idan kuma ya kasance ma'i ne, to saboda ittisali ne. Idan ya kasance turabi ne, to saboda infisali ne. Za ku ga karatun mun yi shi a dunƙule. Lalle to insha Allahu dai a hankali a hankali za mu zo wuraren su ma mu yi bayanin su dai gwargwado. Lalle tauraron da ya zo gidan 12 to shi yake ƙunshe da wannan dalilin rashin biyan buƙatanka. Insha Allahu ta'ala. To a nan za mu dakata, sai kuma mu ɗaura a na gaba bi iznillahi.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu.